Har yanzu dai jihar ta Plateau tana ci gaba da fama da mummunan har-hare, kama dai daga hararen 'yan bindiga da kuma hararen ƙabilanci da ke ci gaba da addaban jihar ta Plateau. Duk dai hakan ya fi faruwa ne a ƙaramar hukumar Mangu da ke jihar ta Plateau. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf, za ku ji irin yadda 'yan bindiga suka ƙara kai wani sabon farmaki suka kashe mutum aƙalla sama da mutum 30. 'Yan bindigan sun sake kai wani mummunan hari a jihar Plateau, inda suka kashe mutane da dama. Miyagun 'yan bindigan sun kai hari ne a ƙauyen Tangale, inda suka hallaka mutum 30 da basu ba basu gani ba. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Plateau ya tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika. Kazalika za ku ƙara jin irin yadda faɗin ƙabilanci a jihar ta Plateau da ke ake fama da shi a ƙaramar hukumar Mangu ya ajalin mutane aƙalla sama da mutum 100 tare da jikkata dubbannin al'umma da kuma asarar tarin dukiyoyi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. 'Yan bindiga sun hallaka sama da mutum 30 a ƙauyen Tanganale da ke cikin ƙaramar hukumar Mangu a jihar ta Plateau. Gidan jaridar Daily Trust ta yi rahoto cewa kakakin rundunar 'yan sandan jihar, wato DSP Alfred Alabo, ya bayyana cewa lamarin ya auku ne da misalin ƙarfe 11 na daren ranar Talata da ya gabata. A cikin wata sanarwa da ya fitar, Alabo ya bayyana cewa kwamishinan 'yan sandan jihar ta Plateau, wato Bartholomew Onyeka, ya bayar da umarnin tura jami'an tsaro zuwa yankin da wannan mummunar aika-aikan ya faru. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Plateau ya bayyana cewa sun samu labarin harin ne ta hannun wani jami'in ɗan sanda a ƙauyen na Tanganale cewa 'yan bindiga suna ta harbe-harbe kuma suna kashe mutane. Ya bayyana yadda lamarin ya faru a kalamansa kamar yadda ya ce, ranar Talata da misalin ƙarfe 11:56 na dare mun samu kiran gaggawa daga ɗaya daga cikin jami'inmu da ke a ƙauyen Tangnale cikin ƙaramar hukumar Mangu cewa 'yan bindiga sun buɗe wuta a wani ƙauye da ke makwabtaka da su. Nan da nan kwamishinan 'yan sanda na jihar Plateau ya tura da jami'an tsaro zuwa yankin domin tabbatar da cewa an cafke masu hannu a harin domin su fuskanci fushin hukuma. Lokacin da mataimakin kwamishinan 'yan sandan jihar mai kula da binciken manyan laifuka, wato ACP Bawa Sale, ya ziyarci ƙauyen, ya ce 'yan bindiga sun ranta a nakare inda suka bar mota guda ɗaya da babura guda huɗu, kamar yadda gidan jaridar Aminiya suka wallafa a shafin nasu. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya kuma buƙaci mutanen yankin da su kwantar da hankulansu, inda ya ƙara da cewa suna duk mai yiwuwa domin ganin sun cafko miyagun 'yan bindigan. Ya kuma buƙace su da duk mai wani bayanai muhimmanci ya ba wa jami'an tsaro domin ɗaukar matakin da ya dace. Haka zalika, bayan hare-haren 'yan bindiga da kuma 'yan tada ƙayan baya da ke ci gaba da addaban jihar ta Plateau, a cikin 'yan kwanakin nan dai faɗan ƙabilanci ya ɓarke a wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Mangu da ke jihar Plateau a nan ƙasar ta Najeriya, inda dubbannin al'umma ne dai, ɗaruruwan al'umma ne dai suka rasa rayukansu, yayin da kuma dubbannin al'umma ne dai suka samu raunuka, wasu kuma sun bazama cikin daji. Har yanzu an gagara tantanco iya adadin mutanen suka tarwatse, wasu da dama duk basu ga 'yan uwan nasu ba. Sai dai kuma a wannan mummunar faɗan ƙabilancin da ya ɓarke a ƙaramar hukumar Mangun da ke jihar ta Plateau, an yi asarar mutane akalla sama da mutum 100 aka kashe, tare da salwata dubbannin mutane da kuma asarar tarin dukiyoyi game da amfanin gona da kuma asarar dabbobi da dai jihar ta Plateau. Duk da gwamnan jihar Plateau ƙarƙashin jagorancin Simon Lalong ya sanya dokan kofiyu, amma hakan bai sa rigimar ya takaita ba. Kazalika, duk da ƙarfin jami'an tsaron da aka tura, hakan bai sa rigimar ya lafa ba, sai da aka yi ajalin mutane akalla sun haura 100, wanda ma ba a tantance iya adadin mutanen da suka mutu ba. A ƙyasta ne iya waɗanda aka tattaro gawakin nasu, mutane ne sama da mutum 100 suka bakunci lahira. Wannan kenan dai da ke fitowa kai tsaye daga can jihar ta Plateau. Haka zalika kuma za ku ƙara jin irin yadda 'yan bindiga suka kai wani mummunar farmaki. 'Yan bindiga sun kai mummunan farmaki ne kan jami'an ofishin jakadancin Amurka na Najeriya da ke jihar Anambra. 'Yan bindigan sun hallaka jami'an ofishin mutum biyu, sannan suka hallaka 'yan sanda da ke tare da su su ma guda biyu. Ga Ya yi rahoton abin da ya faru a can jihar ta Anambra a ofishin jakadancin Amurka da ke Najeriya. An bindige wasu daga cikin ma'aikatan ofishin jakadancin Amurka na Najeriya a ƙaramar hukumar Ogbaru ta jihar Anambra. Majiyoyi sun tabbatarwa da jaridar Daily Trust cewa an buɗe wa tawagar motocin ma'aikatan wuta ne lokacin da suke wucewa ta yankin. Wani majiya ya bayyana cewa suna kan aikin jin ƙai ne a yankin, yayin da wata majiyar ta ce jami'an suna ƙoƙarin zuwa inda za su je ne yayin da suke wucewa ta Ogbaru. Aƙalla mutum huɗu ne suka halaka a yayin harin da 'yan bindigan suka kai, yayin da wasu da dama suka samu raunuka a jikin nasu. Jami'an tsaro sun yi wa yankin ƙawanya, a cewar wata majiya. Sai dai kuma 'yan sanda sun tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aikan. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Anambra, wato Tochukwu Ikenga, ya tabbatar da aukuwar lamarin, inda ya bayyana cewa lamarin ya auku ne ranar Talata a ƙaramar hukumar Ogbaru da ke jihar ta Anambra. Ikenga ya bayyana cewa 'yan bindigan sun bindige jami'in ofishin jakadancin na Amurka mutum biyu da ke aikin jin kai a yankin, sannan sun hallaka jami'an 'yan sandan Police Mobile Force su ma guda biyu, kamar yadda Guardian suka wallafa a rahoton. Da kuma ƙara da cewa 'yan bindiga sun cinna gawarwakin mutanen wuta tare da motocinsu, inda ya ce sun hango jami'an tsaro sai suka sace jami'an 'yan sanda biyu da direban ɗayar motar suka ranta a nakare. Ofishin jakadancin na Amurka ya tabbatar da aukuwar wannan mummunar aika-aika, inda ya bayyana cewa jami'ansa na ba jami'an tsaro haɗin kan da ya dace domin shawo kan matsalar wannan tsaro da kuma aika-aikan da ke faruwa a wannan yankin. Tabbas dai jihar Anambra ma dai su ma suna fama ne da faɗace-faɗace, ba da su ma yadda mahara har yanzu dai ke ci gaba da tsakiyan al'umma a can jihar ta Anambra. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Da ji irin yadda mummunar aika-aika ke faruwa a ƙaramar hukumar Mangu da ke jihar ta Plateau a ƙasar ta Najeriya. Irin yadda mahara 'yan bindiga suka kai mummunar farmaki suka kashe mutane akalla sama da mutum 30 tare da jikata wasu, duk da jami'an tsaro sun kai ɗauki an yi ba ta kashi kuma sun samu nasara akan 'yan bindigan. Sai dai kafin zuwan jami'an tsaron ne dai aka halaka mutanen da ba su ba su gani ba sama da mutum 30. Haka zalika dai a dai jihar ta Plateau kuma dai a ƙaramar hukumar Mangun, amma dai suna fama ne da matsalar taɓarɓarewar tsaro na faɗin ƙabilanci da ya ɓarke a tsakanin nasu, wanda suka gagara samun jituwa aka kashe mutane akalla sama da mutum 100 tare da jikkata dubbannin al'umma da kuma asarar tarin dukiyoyi na maƙudan kuɗaɗe masu yawa game da dabbobi. Haka zalika kun dai ji yadda a Anambra kuma 'yan bindiga suka kashe mutane huɗu, biyu ma'aikatan suka kai mummunar farmaki ofishin jakadancin Amurka da ke Najeriya, suka kashe mutum ma'aikatan ofishin guda biyu tare da jami'an tsaro guda biyu.